Auren Kwangila, Episode 9, Episode na 9. Karfe 10 na daren washe gari jirgi ya kwaso ambasada da iyalansa daga birnin Jidda bayan sun je sun yi ɗawafin bankwana a ɗakin Allah. Bai dire su a ko'ina ba sai garinsu na haihuwa, wato Kano, inda suka tadda danginsu ga baki ɗaya a filin jirgin saman Malam Aminu Kano sun zo taransu a karurrungume juna, sannan suka rankaya gidansu na gado. Gidan Malam Abdullahi a yau komawa ya kamar gidan biki, bikin ma irin gagarumin nan, kwansu da ƙwarƙwatarsu suna tare da mutanen Jidda, ana ta hirar yaushe gamo na abin da ya shafi junansu. Sun samu Inna Ramatu, wato mahaifiyar ambasada, babu lafiya sosai, ta kuma ƙiyarda a kai ta asibiti, sai Uncle Idris ke duba ta a gida. Ba yadda Dr. Hamza bai yi ba, inna ta yadda ya kai ta asibiti ta ƙi amincewa, ta ce, "Kun raina kulawar da Idris ke bani ne? Asibitin me, alhalin muna da malamin asibiti a gida." Cikin tausasawa ya ce, "Ina, duk da haka gara a je asibiti, suke da kayan aiki, Idris taimakon farko yake muku, don Allah ki amince mu je." Lallashin duniya Dr. Hamza ya yi, amma baiwar Allah nan ta ƙi. Allahu Akbar. Kwanansu 3 a Kano Allah ya karɓi ran Inna Ramatu ranar Litinin a kan sallayata bayan ta idar da sallar isha'i tana lazimi. Adda ce ta shigo mata da abincin darenta, sai ta yi tsammanin bacci ne ya ɗauke ta a kan sallayar. Ta ajiye abincin ta matsa ta ɗauko filo don ta gyara mata kwanciya, nan ta tara inna Allah ya amshi abinsa. Salatin Adda cikin faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ya janyo hankalin jama'ar gidan da ke tsakar gida an shimfiɗa manyan tabarmi suna jam'in sallar isha wadda daɗi ke limanta. Faɗin irin gigice wadda ambasada Hamza ya yi na rashin nagartacciyar mahaifiyarsa, abin ba a cewa komai, sai dai a yi gum. Zuciyar maza ta girgiza, ta azabtu. Ba abin da yake so a duniya in ka cire baffa da iyalansa kamar tsohuwan nan tasa. Inna Ramatu uwa ce abin koyi, a bar alfahari a gare shi, ba ta haifi kowa ba sai shi, don haka ba ƙaramin so take masa ba. Kamar wani abokinta haka ta ɗauke shi, duk damuwar da yake ciki da ya yi tozali da innan nan ta yi masa murmushin nan nata zai neme ta ya rasa. Bare in ya zauna a gabanta tana yi masa nasihohi a kan rayuwa da yadda ake maganin ƙalubalenta don samun nasara cikin rayuwa. In nakan ce, "Hamza, kada ka bari duniya da ɗaukakarta da Allah ya baka su sa ka wulaƙanta ɗan adam. Ko yaya yake wallahi wata rana zai yi maka rana. Ka ji tsoron Allah, ka riƙe sallah, ka taimaki na ƙasa da kai, ka riƙe addininka, su ne sirrin zama lafiya da cimma nasarar komai a rayuwa." Gaskiya tun bayan rasuwar kakansa Malam Abdullahi ba ƙara yin masa mutuwa ba, don haka mutuwar inna ta doke shi yadda ba a zato. Da safe aka yi jana'izarta, lokacin da suka kama gawarta shi da mahaifinsa suka sa a kabari, ai sai yanke jiki ya faɗi. Haka Baffa Atiku ya taro shi, aka kwashe shi aka sa a mota aka yi asibiti da shi. Ya sha ƙarin ruwa wato drip ba adadi, kwanansu 3 sannan ya dawo hayyacinsa. Ɗakin asibitin ciki yake makil da ‘yan uwansa, ‘ya'ya da iyaye, duk wanda ya zo wucewa sai ya tabbatar wannan majinyacin ɗan dangi ne. Ko da ya dawo gida ranar sadaka uku ya zauna wajen karɓar gaisuwa ba shi da kuzari, tsoron duniya yake da abin da ke cikinta. Ya yadda ba komai ba ce, komin ɗaukakar da Allah ya yi maka rana ɗaya za ka faɗi, kuma baka san ranar ba, ka je ka girbi abin da ka shuka. Yakan tuno rayuwarsa da mahaifiyarsa da yadda ta yi ta hidima da shi tun yana yaro, ya samu gatan uwa har girmansa, wani bai samu ko nononta ya sha ba, Hakika gatan uwa ya fi komai daɗi ga ɗan adam a duniya. Gabansa ne wata mummunar faɗuwa da wata fuska ta zo ta gilma ta gabansa a sanda yake zaune yana wannan tunanin. Ba wata bace, yarinyar gidansa ce Hafsat ta wuce ta gabansa ba tare da ta kula da shi ba, kasancewar ba shi kaɗai ba ne zaune a kan ƙatuwar tabarmar da aka shimfiɗa a ƙofar gidansu, shi da abokanansa ne biyu da suka zo masa ta'aziyya daga Abuja. A gefe kawunsa ne Minista Abdulkarim da nashi jama'ar suna ta karɓar gaisuwa. Ido ya bi ta da shi har ta tsaya inda aka aike ta, wani shago ne nan kusa da su mai fentin gidan waya, da alama shagon waya ne. Ta miƙa kuɗi aka ba ta katin waya sai ta juyo. Fuskar uwarta ta gilma masa saboda yadda suke tsananin kama, hatta tafiyar su iri ɗaya ce, don yakan ganta akai-akai in tana hidima da yaransa a falo ko tana shirya abinci a dainin kafin Allah ya ɗauranta. Ya hanga ya duba a faɗin wajen nan duka ‘yan uwansa ne na jini da aminan arziki, ita ko wannan yarinya ba ta da ko mutum ɗaya da za ta nuna ta ce nata ne, ba ta da wanda za ta yi tinƙaho da shi a duniya da sunan danginta. Ya hana a ba ta nono kuma ga shirye da alkawari Allah ya raya ta har ta soma balaga, amma kalmar sannu wannan bata taɓa haɗa shi da ita ba, alhalin ta rayu a gidansa cikin iyalinsa tsayin shekaru 13. Anya abin da yake yi a kan marainiyar Allah nan Allah ba zai tambaye shi ba a kan wata aƙida ta waɗanda suka samar da ilimin boko? Mahaifinsa ya ba shi ilimin addini yadda ya kamata, mahaifiyarsa ta hore shi da zama mutum mai tausayi da jin ƙan na ƙasa da shi ba tare da tunanin abin da gobe za ta haifar ba ko abin da za a saka masa da shi ba. Ya tuna ayoyi na Alƙur'ani mai tsarki da suka yi umarni da babban murya da a kyautata wa maraya. Amma maraya kada ku cutar da shi ko ku cinye gadonsa. Suna tambayar ku ya Muhammadu a kan lamarin maraya, ka faɗa musu cewa abin da Allah yake umarni shine kyautata musu, idan kun yi cuɗanya da su to ‘yan uwanku ne. Allah ya san mai gyarawa daga mai ɓatawa a cikinku, da Allah ya so da ya shiryar da ku, hakika Allah mai iko ne mai hikima cikin lamuransa. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, kada ku yi shirka da shi, ku kyautata wa iyayenku da ma'abota kusancin zumunci da marayu da miskinai da mabukatanku na gidaje da matafiyi da ƙwarƙwarorinku ko bayinku. Hakika Allah baya ƙaunar wanda yake marowaci mai fariya. Tunaninsa bai gushe ba ya ci gaba da tuna masa yadda ya wanzu yana ƙuntatawa mai ɗakinsa, ‘yar uwarsa, a bar ƙaunarsa, matar rufin asirinsa, don kawai ta yi jihadin yin ceton rai don Allah da neman sakamako a wurin Ubangiji. Ya musguna musu tsayin shekaru 13 ba tare da sun yi masa laifin komai ba, ba tare da zaman yarinya tare da su ya rage shi da komai ba. Zai iya rantsewa tun daga ranar da yarinyar nan ta shigo gidansa yake ganin albarka da ci gaba iri-iri a rayuwarsa. Maryam ko uwarta ba ta taɓa gaya wa cusguna wadda yake mata a kan yarinyar nan ba, balle tashi uwar har Allah ya ɗauki ranta. Hawaye masu ɗumi suka biyo idanun ambasada Hamza, bai damu da ya kai hannu ya share ba, haka ya basu suna ta malala a kan kundukukinsa. Abokan nasa suka ci gaba da bashi baki, ba su san kuka biyu yake yi ba, kukan rashin mahaifiya da kukan nadama. To, Hafsatu ba ta san bidirin da daɗi ke yi da zuciya da ƙwaƙwalwarsa ba.
Ta sayo wa mama katin wayar da ta aike ta, ta kama hanyar dawowa. Kan tana sunkuye take tafiya don ba za ta iya ɗaga ido ta dubi taron mazan nan da ke zazzaune a ƙofar gida ba. Kamar an ce da ita ɗago kanki, gab da za ta shiga gida ta ɗan ɗaga kai, saboda jikinta ya bata ana kallonta sosai. Ai kuwa karab sai idanunta cikin na Daɗi. Ta gan shi yana shatatar hawaye kamar ƙaramin yaro. Suka yi ido huɗu da shi. Tuni ta gigice, ta ci tuntuɓe da wani ƙaton dutse da ke gefe, ta faɗi kif a ƙasa. Don ta tsammaci a cikin taron mutanen nan balbale ta zai yi da bala'in da ya saba. Ji ta yi an sa hannu biyu an ɗago ta. Ta ji zafin faɗuwa sosai da sosai, gwiwoyinta duk sun ƙuƙuje, leɓenta ya fashe, jini ya wanke bakin. Ta cire ido a sannu cikin dauriya ta dubi wanda ya ɗaga ta. Hamza Atiku ne. Wace irin tafiya kike yi haka, Adda? Ba kya kallon abin da ke gabanki? Adda, in don ni kika ruɗe haka, don Allah ki yi haƙuri, kar ki sake firgita in kin ganni, ba dodo ba ne ni, babanki ne. Hafsat ba abin da ta iya yi banda ta rintse idanunta, e mafarki ne kawai, ire-iren mafarken da ta saba yi a kan daɗin, saboda yadda ta sa damuwa da lamarinsa a ranta. Ta ƙi buɗe idon don ba ta so ta farka daga wannan daddaɗan mafarki. Sai Daɗi ya sa hannu ya ɗauko hankicinsa daga aljihu fari tas ya shiga goge jinin da ke zuba daga bakinta. Tuni mutane wajen biyar suka taso suka isko su. Cikin girmamawa wani likita abokin Uncle Idris ya kama hannunta ya rusuna ya ce da Daɗi zai tafi da ita asibiti, ya koma ya zauna ba komai. Dr. Isa ya kama hannunta tana tafiya da ƙyar saboda ciwon da gwiwoyinta ke mata. A gaban motarsa ya sanya ta, ya shigo motar ya ja zuwa wani asibiti mai zaman kansa da yake aiki, ya wanke mata raunukan, ya sa magani, ya naɗe da filasta. Ya ba ta wasu ‘yan magunguna a leda ya dawo da ita gida. Tuni labari ya isa ga mama daga bakin ɗan Anti Mariya, wai Adda ta faɗi a waje, Daɗi ya sa a tafi da ita asibiti. Sai ta ji maganar bambara kwai. To ina ruwan Daɗi da Hafsat har da zai ce a kai ta wani waje? Kada ya ya aika da ita gidan marayun da yake ikirari. Ai sai ta zabura ta miƙe da gudunta ta yi hanyar soro. Luba ce ta ɗau mayafi ta bi ta da shi ita ma da gudun. Uban karo suka yi ita da Daɗi da ke ƙoƙarin shigowa, sauran kaɗan ita ma ta faɗi. Jikinta na ɓari, murya tana karkarwa cikin son fashewa da kuka, ta kama shi tana girgizawa. Ina ka tura a kai ta, ina ‘yata, ina marainiyata, ina ‘yar amanata. Tana hawaye ya sa jikinta matuƙar sanyi, sai ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka. Don Allah kada ka raba ni da addata, na roƙe ka Daɗi, duk abin da kake so zan ci gaba da yi in har za ka bar mu mu rayu tare. In ka ce ma ba za ta bi mu ba, na yarda mu zauna a nan, ka ƙara aure ka tafi da matar, wallahi na amince. Girgiza kai yake yi, ya raba ta da jikinsa ya ce, kwanta da hankalinki Maryam, na gano kuskure na kuma na yi alkawarin gyarawa. Zan taya ki son ‘yarki da kula da ita har ƙarshen rayuwarmu, ki yarda da ni, ya faɗa cikin sanyin murya yana share mata hawaye da tafukansa. Ya ce, Maryam, faɗuwa ta yi, na ce a kai ta asibiti, na rantse miki da Allah bayan wannan babu wani abu. Maryam ta bi shi da kallo, irin kallon ƙurillan nan na son karanta zuciyar mutum. Kamar Hafsat, ita ma ta ɗauka mafarki take yi, ta san shi, ta san halin shi, baya faɗar abin da ba haka yake a zuciyarsa ba, wani irin mutum ne shi saboda baya shakkar kowa ko ya faɗi abu don ya faranta maka bayan ba shi ne a zuciyarsa ba. Ƙwayar idanunsa masu haske da sheƙi sun gaya mata komai, Saboda ba yau ta san shi ba. Hakika ta yi haƙuri da shi shekaru rututu, yau ga ribar haƙurinta ta girba. Dama an ce mahaƙurci mawadaci, kuma komai farko zai yi ƙarshe da ikon Allah. Sosai ta rungume mijinta tana kukan da a yanzu ya san na farin ciki ne. Luba da ta biyo ta da mayafi, ta daɗe a sauran farko riƙe da mayafin tana jiranta, da ta ji kamar tattaunawar sirri suke sai ba ta laɓe ba ta koma cikin gida, don kuwa wannan ba tarbiyyar da Adda Hafsatu ta yi musu ba ce.